Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Adamu Ya'u, wanda ake wa lakabi da Adamu Ɗan Amerika. Ni mai bincike ne akan abun da ya shafi ilimi na sararin samaniya. A yau Talata 28 ga watan Ramadan na 1447 bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wato daidai da ranar 17 ga watan Maris, wato Talata na 2026. Yanzu haka bayan fitowanmu daga sallan asuba kenan a nan garin Jimeta Yola, yanzu haka ƙarfe 5 da minti 48. Wato a yau kowane lokaci irin wannan yanayi ɗin, idan ba ku manta ba, shekaru 2 baya na taɓa muku makamancin irin wannan bidiyo ɗin a irin lokacin da muka bayyana cewa azumi 30 da ya kamata a yi saboda yanayin da wata yake. To a yau Talata dai 28 ga watan Ramadan, wannan duniyar wata, sauran hasken watan Ramadan da ke kan shi ya fito ne a nan Jimeta ƙarfe 4 da minti 58, wato 5 saura minti 2 na asuba ya fito. Yanzu haka da fitowansa ya samu minti 50, kuma hasken da ke jikinsa da kuke gani a yanzu haka shine 4.3%. Sannan zai faɗi a yau ɗin a Jimeta ƙarfe 5 da minti 7 na yamma, yana da haske 2.4%, wato yana ci gaba da tafiya kenan. Sannan rana zai fito a nan Jimeta ƙarfe 6 da minti 16 na safen nan. Sannan kun ga bambancin fitowar watan da faduwar rana zai zama awa 1 da minti 18. Ma'ana wannan watan bayan fitowansa sai bayan awa 1 da minti 18 kafin rana ya fita a nan Jimeta. Sannan kuma zai faɗi rana ɗin 6 da minti 21, watan kuma zai faɗi, na ce muku, 5 da minti 7. Ma'ana bayan watan ya faɗi 5 da minti 7, rana zai biyo shi ƙarfe 6 da minti 21 a yau ɗin Talata kenan. Ma'ana bayan wata ya faɗi sai rana ya yi awa 1 da minti 14 kafin ya faɗi a yau Talata. To sai kuma idan Allah kai mu gobe Laraba 29 ga watan Ramadan, idan Allah kai mu, duniyan watan ɗin zai sake riga rana fita har yanzu bayan sallan asuba ɗin. A gobe Laraba duniyar wata zai fito, wato a ranar Laraba ɗin da asuba, bayan sallah asuba zai fito ƙarfe 5 da minti 40. Ma'ana kamar yanzu da nake muku magana 5 da minti 50, a gobewar haka watan zai zama yana da minti 10 da fitowa. Amma a gobe hasken san ɗin zai zama 0, wato 0.9%, minus 0.9 zai fito da shi. To a goben zai ba da wahalan gani. Da akwai telescope a wajena a gobe da zan kafa muku yadda kuka ga na kafa wannan kuke kallo. A goben din telescope ne zai iya gani cikin sauƙi, amma kama a Saudi su za su iya gani da ido, don su a wajensu a gobe zai fito da a gabas bayan asuba yana da haske 1.1. To saboda haka a gobe Laraba din, kamar yadda na faɗa muku, bayan watan ya fito bayan sallah asuba 5 da minti 40 a nan Jimeta da haskensa 0.9, zai faɗi ƙarfe 5 da minti 58 a gobe Laraban. Sannan rana ya faɗi 6 da minti 21 a nan Jimeta. Tsakanin faɗuwan wata da faɗuwar rana a gobe duniyar wata zai faɗi yana da haske 0.1%. Sauran hasken Ramadan ɗin a gobe ma akwai 0.1% kamar yadda na muku bidiyo a baya. A nan Jimeta zai faɗi 5:58 ne, sannan rana ya biyo shi ƙarfe 6 da minti 21. Kun ga bayan faɗuwar rana a gobe babu duniyar wata a sama. Sannan bayan watan ya faɗi da minti 23 ne kafin rana ya faɗi. To nan na yi muku misali da Jimeta kenan. Sannan fitowar rana a goben ɗin zai zama 6 da minti 16 a Jimeta. Bambancin fitowar wata da fitowar rana a gobe zai zama minti 36. Ma'ana a gobe bayan sallan asuba wata zai fito yana da haske 0.9%, sannan bayan fitowansa da minti 30 ne kafin rana zai fito. Ma'ana a gobe 29 ga watan Ramadan watan zai riga rana fitowa, shi ma haka zai riga rana faɗuwa. To a irin wannan na shi yasa muka ce muku duk wanda zai ce ya ga wata ƙarya yake yi, ba wata ya gani ba, sai dai ya ga tauraron ɗan adam ko.
Ko kuma duniyan Venus da yamma bayan faduwar rana. Wannan yana cikin abun da ya sa kuwa ji na tabbatar muku cewa a gobe Laraba za ku ji Saudi sun ce ba su ga wata ba, saboda can ba zancen rudu a al'amarinsu, ana yi ne akan ilimi. Dalilin da ya sa kuma na muku wannan bidiyon, na tuna shekaru 2 baya na yi makamancin haka ne. Makasudin yin wannan bidiyo a yau din don in nuna muku kuskuren da aka yi a shekarun baya kafin zuwan wannan mai alfarma Sarkin Musulmi din, shekaru 20 da wani abu a baya. Misalin haka da kuka gana muku nan a 2003, 2004, kaman haka a lokacin ya zama yau ne 29 ga watan Ramadan a Najeriya. A irin haka gashi kuna ganin wata an fito da asuba, gashi wai yau ne 29 a wancan shekaru 20 da kusan huɗu a baya din. A ranan kuma wai aka sake cewa bayan faduwar rana wai an ga wata, kuma a haka aka ajiye azumi. A wancan lokacin kafin zuwan wannan mai alfarma Sarkin Musulmi din, wallahi akan kuskure ake ɗauka azumi, akan kuskure ake sauke azumi. A lokacin ba a damu ba masu ilimin abun ne, ko ba a damu a samu ilimin abun don a gane watan gaskiya ake gani ko na ƙarya ba. A lokacin ma tun saura kwana 2 a ga wata sai a ce an ga wata. Ana ɗauka azumi a Sha'ban, ana ajiyewa a Ramadan. Haka ake ta yi a wancan shekarun baya kafin zuwa mai alfarma Sarkin Musulmi. Amma Allah da ikonsa, zuwan mai alfarma Sarkin Musulmi na an samu gyara, saboda mutum ne wanda ya san ya kamata, ya kafa kwamiti waɗanda suna da ilimi akan wata ɗin. Shi watan nan bayan da mutane suke tsammani, bayan da kaga fitowar rana da fitowar wata da faduwansa, shi ma haka watan yana da fitowansa da faduwansa. Shi yasa na gaya muku yau gashi ya fito kaza, gobe zai to akwai tracker da yake bin shi, kuma ba a mistake a wannan. Shi yasa wayanda suke misali suke kushewa ko suke ce ƙarya ne, abun da zan gaya musu shine shi irin wannan ilimin din babu kuskure, sai dai mutane su yi ƙarya. Sannan ban yi wannan posting din don in sa wai kai azumi 30 ba. Azumi wa Ubangiji kake, in ka ga dama kar ka yi, wannan bai shafen ba. Ni ina faɗan gaskiya a yanayin yadda tafiyan wata yake, ko kana so ko baka so, haka ɗin ne. In ka ga dama ka yadda, ka ga dama kar ka yadda. A gobe Laraba bayan faɗuwar rana, da Najeriya da Nijar, ƙasan Saudi, duniyar wata zai faɗi bai zama jinjirin wata ba. Kafin ya zama jinjirin wata sai ƙarfe 4 na asuba da 23 agogon Saudiya a gobe Laraba. To a ranar Alhamis 23, ranar Alhamis kenan, 19 ga wata ne zai zama jinjirin wata da misalin ƙarfe 4 da minti 23 agogon Saudiya, daidai da 2 da 23 agogon Najeriya. To bayan faduwar rana a ranar Alhamis, hasken watan a Najeriya zai zama 0.6 zuwa 7 ne. A wannan hasken din ma ba kowa zai iya gani a ranar Alhamis ba. Na muku bidiyo, za ku iya zuwa ku gani. Sannan ranar Alhamis din da telescope zai ganu cikin sauƙi, amma ranar Juma'a na ce muku haskensa zai ninka na ranar Alhamis sau 7. Sau 7 nan da zai ninka, ya ninka sau 7 na ranar Alhamis. To irin shi ne mutane sun gare su ce yanzu wannan watan a ce yau ya kama, yanzu wannan watan a yau ya kama. Ba haka ba, karuwan hasken wata idan ya yi awa 24 yana ninkawa sosai ne. Kaga a ranar Juma'a yadda ya kamata a ce ranar sallah shine an yi daidai, watan haskensa zai ninka na ranar Alhamis sau 7. To in saboda haske ne za ka yi lissafi akan na Alhamis, to ran Juma'a ya kamata a ce 5 ga watan Shawwal. To kaga ba haka ba ne. To shi yasa muna wayarwa mutane kai. Duk comment da wani zai yi na rashin mutunci, wannan bai dame ba, don akwai sabbin followers, ba na damuwa. Don da na damu da irin wannan, da tun shekaru 10 baya da na yi watsi da wannan abun. Amma da yake ina san gaskiya nake akan wani al'amarin, a duniya ba mahalukin da yau a ilimin nan zai ce ma gobe Laraba wai akwai jinjirin wata, babu shi. Daga Saudi har zuwa ƙasashen Afirka gaba ɗaya, rana zai faɗi wata bai samu ba. Kada kuma ta nace muku gobe ma watan zai fito bayan sallan asuba akwai shi, amma zai zama haskensa ba zai kai haka ba, ba zai kai a gan shi cikin sauƙi ba sai da telescope. Saboda haka gashi nan kun ga yanzu haka ina cikin gidana da ƙarfe 5 da minti 57. Yanzu haka da fitowan watan ya samu awa a minti 59 kenan, awa ɗaya kenan yake nemowa da fitowa. Ya fito 4 da minti 58 ne. To.
To shine abun da na bayyana muku. Da an yi kuskure a wancan lokacin, a haka wai sai a ce ma yau ne 29, sannan a haka yau irin yau a ce kuma an ga wata an jima bayan faduwar rana. Wannan impossible, baya canjuwa. Haka tafiyan duniyar wata yake. Yanda kuka ga wata na haka yana gudun kilomita 3,680 a cikin awa ɗaya, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, "Ashamsu wal qamaru bi husban", da rana da wata suna tafiya akan lissafi. To in ka buga wannan lissafin gudun da yake da juyawan duniya ɗin, to wannan shi zai bada calculation da lokaci kaza zai zama watan yana waje kaza, lokaci kaza zai zama yana waje kaza. Bare taɓa canjuwa ba, sai dai a yi kuskure. Sannan wayanda suke cewa ƙarya ne abin da muke faɗa, wa in ba ku manta ba, tun ranar sallah na 2025, shekara ɗaya baya, na ce muku ni ɗaya fa na tsaya, in ba son zuciya na ɗan adam ba, ni ɗaya na tsaya na ce muku za a iya samu azumi 29 a wancan shekara na 2025. Na faɗa muku hujjoji na kuma kuka yadda. Daga nan kuna ta yabona, kuna ta yabona. Amma yanzu kuma ga abu ya nuna za a yi 30, wai sai mutane suna ai Allah zai canja. Ba irin wannan abun ne Allah yake canja ba, sai dai mutum ya yi ƙarya. Inda Allah yana canja, da zai ƙara watan gudu ma kwana 25, sai a rinka ganin jinjirin wata. Amma haka Allah ya bar shi tun shekaru fiye da 100,000, yanda gudun wata yake haka yanzu ma yake, da juyawan duniya da karkacewan shi yake bada ake ga wani lokaci ya yi kaza. Yanzu kun ga gashi nan ya karkace ta hannun dama na rana na ɓangaren hagu da shi kenan. In kuka ga ya karkace ta hannun hagu kuma rana na gefen dama da shi, haka shine ake gani. To ka gani, wancan lokacin na faɗa muku dama in an ɗauki azumi ranar Laraba 18 ga watan February, na ce muku to kusan da cewa azumi 30 ne ya kamata a yi, za a yi. To kuma an ɗauka ranar duban watan ya faɗo a daidai Talatan, bai canja ba. Sai a yanzu an ce ma za a yi 30, a nan ne za ka ce Allah zai canja, saboda kawai kana son zuciya, ba ka so a ce za a yi azumi 30. Ni ba ruwana da a Najeriya ta yi 30 da kar ta yi ɗaya, ni dai na gaya muku ga yanda yake. Ranar Laraba duk wanda ya ce ya ga wata, ba wata ya gani ba, ƙarya ne. Ya ga ko ya ga tauraron Zara ko kuma ya ga Iridium satellite kamar yadda na gaya muku, ko kuma ya ƙirƙiro ƙarya. Amma wata diga nan har gaban al'arshin Ubangiji, na rantse muku da Allah da azumin bakina, a ran Laraba babu jinjirin watan Shawwal. Na rantse muku da azumin da nake, babu jinjirin watan. Duk wanda zai ce ya gani, tauraron dan adam ya gani, ko kuma ya yi karya, ko kuma ya ga duniyan Venus. Gashi nan dai kuna gani. Ko a gargajiyance a irin yau haka kaga ga wata nan, gobe ka ce wata zai fito, babu shi. Kun gani, gashi can, gashi kun gani, na yi zooming nashi, gashi yanzu gashi nan muna ƙarfe 6 daidai a nan Jimeta. Sauran jihohin da rana ba su idar da sallah asuba ba, ko kuma yanzu suka idar, su ma idan akwai yanayi mai kyau za ku ga watan ɗin, gashi nan. To wannan shine dalilin da yasa na fito muku. Babban abun da yana gaya muku irin kuskuren da aka yi a baya ne, a irin yau 29 ne yake nunawa a da. A da kamar yau ne sai a ce wai yau ne 29, kuma a yau din sai a ce an ga wata. To haka ake ta yi, musamman ƙasar Nijar, su ba su fita a wancan tsari na kawai in mutum ya ce ya ga wata sai a ce a yadda ba. Shi yasa na ce muku Nijar su ma suka ce sun ga wata a gobe, tauraron dan adam suka gani, ba wani wata a gobe Laraba. In kun ga dama ku yadda, in kun ga dama kar ku yadda. Ni har gaban Allah ina shirye wallahi akan gaskiya na nake, ba wani kokonto, saboda Allah shi ya bada wannan ilimi din. Don bai baka fahimtar ganewa ba, bai zama cewa ba ƙarya ba, ko ka yi zagi ko ka ce kaza kaza don kawai baka so ka yi azumi 30. Mutane akwai gobe, kamar yadda na gaya muku, gobe Laraba zuwa bayan la'asar za ku ji labari kasan Saudi sun sanar ba su ga jinjirin watan Shawwal ba, kamar yadda na faɗa muku, ina kan bakana. Kun gani dai, gashi nan, ba wani ƙarya a nan, gashi nan dai. Gobe ma zai riga rana fitowa, gashi nan kun gani. To ina nan a gida, bayan sallah asuba na fito. Na fito dama don in gaya muku kuskuren da aka yi a baya ne akan cewa irin wannan yanayin ma ya faɗo a Najeriya sai a ce 29 ga wata, sannan a sake cewa kuma an ga wata. Kun gan shi, gashi nan haske ya fito. Yanzu mu a nan Jimeta 6 da minti 2, saura minti 14 rana ya fito. Ga watan kuna ganin shi.
Ga sola ma bai ɗauke ba tukuna, akwai sauran haske, akwai sauran duhu, bai gama karewa ba kenan. Kun ga sola ma bai ɗauke ba. Ga shi watan kuna gani na ya fito tun ƙarfe 5 saura minti 2 na asuba. Gobe kuma zai fito kamar yadda na gaya muku, gobe ma zai fito yana da haske 0.1, amma a gobe zai fito ƙarfe 5 da minti 40 da haske 0.1 kamar yadda na gaya muku. Amma goben bare ganu cikin sauƙi ba. Da akwai telescope ne da war haka sai yanzu in kafa muku ku gan shi, amma ba ni da telescope. Allah ya sa in mallaki telescope a nan gaba domin a ci gaba da wayar muku da kai akan gaskiya akan maganan ganin wata a faɗin duniya. Da fatan mun fahimta, da fatan kuma Allah ya karɓa mana ibadunmu waɗanda suka yi comment. To, da fatan dai kuna gani, gashi nan yanzu ƙarfe 6 da minti 3 a nan Jimeta Yola, jihar Adamawa. Jihohin da ke yammacin Najeriya kuma akwai yanayi mai kyau, bayan kun fito asuba ɗin za ku iya gani. Na sai yanzu kusan dewa wurare wasu suna sun fito ma asuba ɗin, jihohin da ke arewacin nan. Ya kamata yanzu kun fito kuma in dai ba gajimare ba dishi-dishi za ku ga wannan wata ɗin. Sannan kamar yadda na faɗa muku a lissafin da yasa ake gane, yanzu kun ga shekara mai zuwan Allah kai mu zai faɗo, duban watan zai faɗo ranar Asabar ne, 6 ga watan February 2027. Sannan a wancan ranar, Allah sa muna cikin masu rai da lafiya, za ku shaidi kusufin rana a Najeriya dab kafin faɗuwar rana, irin 6 saura ɗinnan duniyar watan zai zo wucewa. Shi ma ku gaya musu wayanda suke karyata mu tun yanzu, ran Asabar ɗin Saudi za su ce ba su ga wata ba a 2027, ranar Asabar 6 ga watan February 2027. Babban addu'an mu, Allah ya sa muna cikin masu rai da lafiya, amin summa amin. Saboda haka ina muku godiya, musamman wayanda suke nuna min goyon baya akan wannan al'amari. Na gode, na gode. Allah ya bar zumunci, Allah ya bar zumunci, Allah ya ƙara wayar mana da kai, Allah ya sa mu fita daga duhun jahilci, Allah ya haskaka mana. Yawwa, ina shirye in ci gaba da wayar mana da kai saboda mu fita a rashin sani. Yawwa, in baka sani ba, yin shiru ya fi maka alheri. Da fatan mun fahimta, da fatan Allah kuma ya karɓa mana ibadu, Allah ya sa muna cikin masu rai ranar sallah, kuma Allah ya mana muwafaka, amin summa amin. Bisalam, naku Adamu Yawu ɗan America daga nan Jimeta Yola, Adamawa State, Nigeria. Bisalam.